Masu kallo, maraba da zuwa Hausa Maths TV. A darasinmu na Mental Maths yau za mu koyi abin da ake cewa quick tricks, ma'ana hikinkimu da za ka yi cikin gaggawa ka samu amsanka. Za mu fara da multiplication of numbers below 10. Sanda aka baka number da bata kai 10 ba, ka yi times ɗinsu da junansu, yaya za ka yi? Misali, sai a baka 7 times 8. Bakwai bai kai 10 ba, takwas bai kai 10 ba. To, ta yaya za ka yi wannan? Ba ka buƙatan ka haddace multiplication table ɗinka. Akwai yadda za ka yi, ba kuma ka buƙatan ɗaukan calculator ka. Ya za ka yi? Hanya ce mai sauƙi. Abin da za ka yi, sai ka ce, nawa zan ƙara wa bakwai don bai kai 10 ba? Nawa zan ƙara bakwai ya kai 10? Sai in ce takwas, tara, 10. Na ƙara masa uku, sai ka kawo ukun ka, sai ka saka mata minus. Ka gama da bakwai, sai ka tafi kan takwas. Sai ka ce, nawa zan ƙara wa takwas ta kai 10? Sai in ce tara, 10, na ƙara mata biyu. Sai in zo ƙasan takwas, sai na rubuta biyu na, ita ma in sa mata minus. Bayan ka haka, abin da zai biyo baya, sai kai subtract crosswise, ma'ana ko dai ka ce takwas minus 3 ta haka kenan, ko kuma ka bi ta haka. Da kallo, kar ka damu, duk ta inda ka bi za ka samu amsan ka. Idan muka ce 7 minus 2, ka samu 5. In ka ce 8 minus 3, shi ma biyar zai baka. So mai kallo, kar ka daga hankali ka, ta inda ka bi zai baka ansa. In ka ce 8 minus 3, a cikin takwas a cire uku, sai ka ce bakwai, shida, biyar, sai ka rubuta biyar ɗinka haka. Ka samu biyar ɗinka. Sai ka ce to, 3 times 2, uku sau biyu, ma'ana uku, ɗaya, uku, biyu, sai ka tara su, sai ka ce huɗu, biyar, shida kenan. 3 times 2 za ka samu shida, sai ka saka shidan ka. Mai kallo zai ga mun yi 7 times 8 zai baka 56. Na shi muke kira quick tricks. Duk sanda aka baka number da bata kai 10 ba, haka za ka yi mata. Mai kallo, kai ma ga wannan za ka iya gwadawa. Mai kallo, za ka iya gwada wannan, kana iya mana comment da ansanka. Mai kallo, kada ka manta kana tare da tashar Hausa Maths TV. Kana kallon mu ta YouTube, kai mana subscribe, ka kuma yi share. Kuma kana kallon mu ta Facebook, ka yi like ɗinmu, ka kuma yi following ɗinmu. Mai kallo, mun gode.